Kasanto Africa TV 3 TV ne da yake rayuwa a jikinku tare da ku ko da yaushe kan shiga damuwa da damuwar ku. Al'ummar jihar Filato da ke tarayyar Najeriya suna cikin wani hali na faɗa da ake da shi, wanda garin ya saba da ganin faɗa na kabilanci, na addini da sauransu. Allah ya kawo ƙarshen wannan abu lafiya. A zan so doktoci su tofa albarkacin bakin su wajen yin alhini da yawun bakin Africa TV ga abin da yake daga abin da ake fama da shi. Dakta, ko da minti ɗaya ne da isar da ta'aziyya ga wanda suka rayukansu da kuma kira kan zaman lafiya kafin mu fara namu shirin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, muna cikin wani alhini na abubuwan da muke gani a bisa hanyoyin sadarwa na irin rikirkice da ake ta yi da kashe mutane da wasu basu ji ba, wasu basu gani ba, ciki har ya hada da jami'an tsaro. Wannan abu ne wanda ba wata duniya da take iya karɓarsa, da nan ba wani civilization a duniya da yake iya karɓar wannan abu. Muna kira ga al'umma musulmai da waɗanda ba musulmai ba su yi tunani cewa sunan wa'annan al'umma kuma suna buƙatar rayuwa, kuma wa'anda ake kashe wannan fa suna da iyali. Muna da tara kanmu wahalhalu ne, muna da tara kanmu mutane da za su tashi da zuciya wacce take ɗauke da tunanin ɗaukar fansan abin da aka yi mata. Saboda haka kada mu mu ɗauki wannan huɗuba ta shaidan da za ta ci gaba da ajjaja mana wutar fitina a yankunan mu. Da fatan Allah subhanahu wataala ya kare mu, ya kare kuma duk abin da zai samu gare mu mara daɗi insha Allah.
Allah ya kare ta talibu jaje da kuma nuna alhini ga wannan abu da ya faru a garin Jos, ko da minti ɗaya ne kafin mu shiga shi.
To assalamu alaikum, wassalatu wassalamu ala rasulillah. To alal haƙiƙa wannan abun baƙin ciki ne ƙwarai da gaske, kuma ya kamata mutanen Najeriya mu san cewa Allah ya haɗa mu, kuma Allah da ya haɗa mu ɗin shi ya san dalilin da ya sa ya haɗa mu. Allah subhanahu wata'ala ya halicci ƙabilu da yanki-yanki domin mu san juna ne, ba domin mu faɗa ba. Akwai addinai daban-daban, kowa da irin addinin da ya zaɓe ya bi domin ya kai shi ga inda zai kai shi. To don haka idan mutum ya zaɓi addini ya ga shi ne mafita a gare shi, to bai kamata ya zama matsala a gare wato a gun wasu ba. Haka nan ƙabilu, Allah ne ya yi mu kuma shi ya haɗa mu. Da haka Najeriya Allah ya haɗa mu domin mu fahimci juna ne. Da haka ba inda za a ci gaba idan ana zubar da jini ko ana faɗa ko ana kai ruwa rana irin wannan. Da haka duk inda kaga ake faɗa irin na kabilanci to baya ake ci. Da haka ya kamata mu yi hankali, mu yi karatu ta natsu, mu mai da hankali akan abin da ke gaban mu na ya za a yi mu ce wa ƙasar mu gaba. Da haka muna bakin cikin abin da ya faru, kuma muna miƙa jajen mu ga waɗanda suka rasa rayukansu da wanda suka ji ciwo. Muna fata Allah subhanahu wataala tsaye da wannan daga yanzu, kuma Allah kare na gaba, Allah kuma ya kiyaye. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar da yanda mai kallo ya sani, Africa TV TV shine da yake tare da shi a lokacin da yake cikin bakin ciki ko cikin farin ciki. A lokacin da bakin ciki ya same shi ya taya shi alhini da jaje. Allah subhanahu wataala ya ji kan waɗanda suka rasa rayukansu, waɗanda kuma suka ji rauni Allah ya ba su sauƙi cikin gaggawa. Allah kuma ya tsaida waɗannan fitintunu bakin nan.